Yadda za ku gyara kalolin hotunan ku. Assalamu alaikum. Kamar yadda muku bayani a ajin baya, na nuna muku yadda za ku gyara haske ta hanyar amfani da application ɗin editing na computer ta Lightroom. Amma kafin nan, abu na farko da zan sanar da ku shine editing ya danganta da abin da kake son ka gani a hotonka. Wannan hoton da muka editing, hasken sa a haka yayi, zai iya amfani, ba wani matsala ne da shi ba. Amma to show cewa ka kware, dole sai ka ƙara wasu abubuwan, wanda a yau zan nuna muku yadda za ku yi editing kaloli. Wato inda za ku yi editing kaloli a gaba ta uku ne, wanda ake ce mai HSL bar ko kuma color bar, wato inda za ka gyara haske na kowace kala da saturation ɗinta, wato turuwarta, da kuma hue, wato yanayin yadda kalar take. A nan zan ɗauko misali na farko don abin ya shafi kowace kala. Muka ɗau wannan kala ta biyu, wanda ita ce orange, ita ce kalar fata ta. Idan na ja ta baya, kun ga kalar fata ta ta koma wani wani iri dai kaman cartoon haka ne gaba ta koma kore kore. To a nan dai shi ma ana gyara yanayin fito kalar fata. Abu na biyu shine saturation, wato turuwar wannan kala. Kun ga da na ƙure shi ƙarshe yawa haka, in na cire shi baya, na cire ga iya wannan orange ɗin kawai. Na haka a lokuta da dama idan kana son ka yi editing, kana son ka cire wata kala ba ta ma ba, to a nan ake zuwa a cire shi. Kuma abu na ƙarshe wanda shine luminance, wato gyara wannan hasken wannan kalar ita kaɗai kawai. Kamar da gani, kun ga da na ja, iya kalar inda orange yake nan ne kawai ta ba. Haka zalika da na ja baya, iya inda orange ɗin yake kawai shine inda ya tabu. Don haka wannan ne yadda za ku gyara kala wajen editing ɗin hotonku. Sai ku yi sharing domin wasu masu ƙaru. Na gode sosai, sai mu haɗa bidiyo na gaba.